أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وقد أظهروا في الكاف يحزنك كفره، إذ النون تخفى قبلها لتجملا، وعندهم الوجهان في كل موضع تسمى لأجل الحذف فيه معللا، كيبتغي مجزوما وإن يك كاذبا، ويخل لكم عن عالم طيب الخلا. ويا قوم مالي ثم يا قوم من بلا خلاف على الإدغام لا شك أرسلا. وإظهار قوم آل لوط لكونه قليل حروف رده من تنبل بإدغام لكيدا، ولو حج مظهر بإعلال ثانية إذا صح لاعتلى. إمام الشاطبي Allah ya ƙara masa rahma yake faɗi mustathnat daga cikin kalmomi na idgami. A darasin satin da ya wuce ya nuna mana cewa ƙutubin idgami alkabir shine Abu Amr, kuma tafiyar mafifici Susi a matsayinsa na rawi wanda shine mafi kaso mai tsoka a cikin idgamul kabir. Ya nuna mana yana yin idgamul kabir a cikin kalmomi guda biyu kurum a Alkur'ani: ma salakakum fi saqar da manasikakum a wuri biyu, fa idza qadaytum manasikum da ma salakkum fi saqar. Sauran da suka zo a cikin Alkur'ani wa in istakmalat shurutuha baya yi, ko da sharuɗan sun cika baya yi a bisa tsari na riwaya, domin shi karatun Alkur'ani ruwaya ce ba wai yadda aka so ba. Saboda haka kamar irin su fatukuwa biha jibahuhum baya yi, haka kuma ya cika sharuɗa, da sai a ce fatukuwa biha jibahum ai idgamin sa. Da irin su misali kalmomi waɗanda suke cike da sharuɗan kamar a ayunina, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, ya cika sharaɗi a ƙa'idarsa amma ba a yi. Saboda haka ƙa'idar shine kalma guda biyun da ya faɗi. A cikin kuma waɗanda suke kalmomi guda biyu, to su kuma suna da yawa. Saboda haka sai ya ba da ƙa'idar yadda ake a gane su. Sai ya ce in an samu daga cikin mislayin, wato haruffa biyu masu kama ɗaya, ba mutajanisai ne ba, ba mutaqaribai ne ba, zai zo nan gaba. In an samu mislayin a cikin kalma daban-daban, kalma ta farko tana maƙwabtaka da kalma ta biyu, to wajibi ne a yi idgamin harafin farko, ma kana awwala. Sai kuma ya kawo misalai kamar ya'lamu ma antum alayhi, ala inna lillahi ma fi samawati wal ardi qad ya'lamu ma, sai ce qad ya'lamu ma antum alayhi. Sannan da fihi hudan, fi hudan, tubi'a ala qulubihim, ya ce tubi ala qulubihim. Khudh al-afwa wa'mur bil urfi, khudh al-afwa wa'mur bil urfi. Tamassala, kaga misalai ne waɗanda ya kama. Sai kuma kawo abin nan mawane sharuɗan shine ya zama da mudgham ya haɗu da mudgham fihi, babu wani fasil tsakani. Sannan abubuwan da suke hana a yi su ne idan ya zama mudgham ɗin ya zama ta'u almutakallim, idan lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin, kaga ta mukhbir ita ce ta'ul mutakallim, aw mukhatabin ko kuma ta'ul mukhatab wanda ake magana da shi, aw al-muktasa tanwinahu ko kuma wanda ya zo da tanwini an sanya masa rigar tanwini, aw muthaqqala ko kuma mai nauyi, ma'ana mai shadda. Shi ma sai ya kawo misalansa ka kuntu turaba, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kaga ba za a yi ba don me? Duk da yake ya cika sharuɗan sa na idgham al-kabir al-mutamathilain min kalimatain, ba za a yi shi ba domin mustasna ya sanya sharaɗi ban da shi, don akwai iltibasi a ciki. Kuntu turaba, in ka ce wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, kamar yadda sati bayani ya gabata satin da ya wuce, ya koma umarni kenan. Maimakon shi ya ce kuntu turaba, in ya ce kuntu turaba ta rigami kamar yana ma wani umarni ne. Anta tukrihu, afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin, Shi ma ba za a yi ba dan ta'ul mukhatab ce, ba za a ce an tukrihun nasa ba. Wasi'un alim, inna Allaha wasi'un alim, ba za a yi ba don me? Dan tanwini aw al-muktasa tanwinahu, ba za a ce wasi' ba ma zai yi ba. Wa aidan tamma miqatu muthila, kaga shi wannan musaqqal kenan wanda ke da shadda. Fatamma miqatu rabbi 40 layla, ba za a ce fatam miqatu ba. Waɗannan su ne wuraren da ba a yi daga cikin idgami na kalimatain mutamathilai a wajen Abu Amr al-Basri. Sannan sai ya kawo wasu wurare waɗanda wala Allah za su ɗan rikitar da kuma maganganun malamai a kansu. Yake cewa wa qad azharu fil kafi yahzunka kufruhu, mustasna ne wannan. A wajen kaf sun yi izhari, wala yahzunka kufruhu, kaga ai ya cika sharuɗa. Da sai a ce wala yahzun kufruhu. Sai ya ce a'a, malaman ruwaya daga wajen Imamu Susi, shi kuma daga Abu Amr al-Basri, sun rawaito cewa ba a yin idgami alkabir a cikin kalma guda biyu na wala yahzunka kufruhu. Baya cikin ai mustasna, baya cikin mawani, domin cewa yayi idza lam yakun ta mukhbir aw mukhatabi aw al-muktasa tanwinahu aw musakkala. Shi wannan kafin ne na mukhatab, kuma cewa yayi ta mukhbirin aw mukhatabin. Ina fata an fahimta. To ya cika, amma sai nan ba a yi ba, masu ruwaya ba su rawaito masa ba. Don me? Idin nun tukhfa indahu litujammala, domin ana yin ikhfa'i na nunun wanda kuma shi ke kyautata karatun. Idan aka ce a yi idgamin, to za a rasa wannan jamal ɗin na ikhfa'i. Wala yahzunka kufru, in ka ce wala yahzun kufru, kaga jamal na ikhfa'in ya faɗi, zai zama ikhfa'in bai yi daidai ba, ikhfa'in na nunun a cikin kafin a bisa ka'idar hukunce-hukuncen annunu sakina wata nun zai zama ya wahala, domin ita nunun tana fitowa ne gunna ke fitowa a madadin nun a nan daga khaishum, sai ya zama ya wahala bayanta a yi idgami. Wala yahzun kufrun, akwai wahala. Yawa, a fahimta, inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Wannan babi na al-yusr, bashiru wala tunfiru wa yassiru wala tu'assiru, innama bu'ithtu bil hanifiyya samha wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj yuridu Allah bikum al-yusra. Shi ma yana nan da baki a cikin qira'a. Da yawa za ka ga misalai za a ce ai saboda akwai wahala, saboda akwai wahala shi nan ban da shi. Kaga ai wahalar ce nan ake gujewa wajen aw muktasa tanwinahu aw musaqqala, shi ma saboda wahalar ne. Muktasa tanwinahu shi ma saboda wahalar ne. Yawa, saboda haka mutum yana karatu da ruwayar Susi daga zuwa Abu Amr, in ya kawo wala yahzunka kufruhu, ba zai idgami a nan ba. Yana daga cikin amakin mustasna min ruwat an Susi an Abi Amr al-Basri. Sai ya ce wa indahumul wajhani fi kulli mawdi'in tasamma li ajli al-hadf fihi mu'allala. Wa indahum ay wa inda ruwa, malamai masu ruwaya na qira'a na riwaya daga Susi daga qira'ar Abu Amr suna da huska biyu. Fi kulli mawdi'in, a kowane wuri wanda tasamma mu'allalan li ajli al-hadf fihi. Ina fatar an gane, an ɗauke maf'ulun bihi an kai shi ƙarshe, wa sai ya zama tawassata al-jar wal majrur. Tasamma mu'allalan li ajli al-hadf fihi, wa indahum al-wajhan fi kulli mawdi'in tasamma li ajli al-hadf fihi mu'allala. Duk wurin da ya zama mu'allal saboda hazafi, dama ai akwai abin da ake ce harfu illa a ilimin nahawu, akwai kuma Kalmomin da ake masu i'rabi da hazf harfin illa. Ko ba haka ba? Fi'ilun mudari'un sai a ce majzumun wa alamatu jazmihi hazfu harf al-illa li'annahu mu'tal al-akhir, ko? Ko dai ya zama da ya'un a ƙarshe ko ya zama da wawun, sai a yi mai jazma da hazafin harfin illa. To duk inda aka samu fi'ili wanda ƙarshensa harafin illa ne, kuma an yi masa i'rabi da shafe harafin illar, ya zama bayan shafewar sai ya haɗu da harafi daidai da shi mutamafilan a gaba, kuma ya cika sharuɗin idgami, to a irin wannan wurin suna da huska biyu, huskar idgami da kuma rashin idgami. Idan an yi idgami saboda zahir ma alaihi annas, idan ba a yi idgami ba saboda takdiru ma kana aslun nas alaihi. Ai an ce sanin asali shi yasa kare Yawwa, ai asalinsa daga kashi ne ko?
Ya ci alli.
Yawa. To kaga sai ya kawo mana misali, ya ce ka yabtaghi majzuman, yabtaghi majzuman wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan. Kaga ai asalinsa yabtagi ne da ya'un, amma tunda man a sharɗiya ta shige shi sai ya zama an hazafi harafin ya'un ɗin, ba za a ce wa man yabtagi gaira ba, larabci bai yadda da wannan ba. Sai dai wa man yabtaghi, an hazafe ya'un ɗin. To ana hazafe ya'un ɗin kuma coincidentally sai ya zama gainun ne a gaba. Kaga an samu me mafilai yabtaghi ghaira. To a irin wannan wurin sai suna da wajahan. Zaka iya cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, alwajhu al-awwal kenan. Za kuma ka iya cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, ala anna al-asla ya unci. Yawa, ina fata an fahimta. Ka yabtaghi sai ya ce majzuman, wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibu. Kaga shi asalinsa yakun ne, yakun, amma tunda in a shardiya ta shige shi sai ya koma in yaku, yana ana kuma cire nunin sai gaba ya zama kafin. Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibu. To a irin nan za a iya cewa wa in yak kadhiban ala wajhi al-awwal al-idgham, ko kuma wa in yaku kadhiban ala adam al-idgham li anna al-asla nunun ce hudifat saboda jazma da ya samu fi'ilin yaku a dalilin shigar in a tare da shi.
لأجل الحذف فيه.
Li ajal hadfi, ai an yi hadafi, an share ya'un a yabtaghi, an share nunun a yakun. Yawwa, wa yakhlu lakum, da yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ai asalinsa yakhlu da wawul jama'a ko, amma an shafe shi domin cewa suka yi uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu. Asalinsa uqtulu ai aka ce, ai su farko cewa suka yi uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan, in kun yi hakan nan yakhlu. To amma tunda jawabu sharti, jawabul abin nan wa'adi ne, uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan in antum fa'altum dhalika yakhlu lakum wajhu abikum, ba za a ce yakhlu ba, sai aka hadafin wawun. To kaga ana cire wawun din sai ya zama kuma lamun ne a gaba. Saboda haka za a ce yakhlakum aw itrahuhu ardan yakhlakum wajhu abikum, ko kuma yakhlu lakum ayi idgham. Yace an alimin tayyibin khala, wannan an samo shi daga malami mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawar wato kama da sifa a mafitarsa da kyawun zancensa. Kuma wannan yana ishara ne ya zuwa al'imam as-Susi.
Al-Imam Susi shine alim tayyib al-khala anan, domin yana da kyakkyawan zance, yana da kyakkyawan sima, kuma yana da hujjoji ga dukkan abin da yake tafi da shi. Saboda haka duk inda aka samu harafi wanda aka shafe harafinsa na ƙarshe a dalilin jazma, ya zama kuma ana sharewa sai ya haɗu da harafi mutamathil, to akwai huska biyu a wurin, ko dai idgami ko kuma rashin idgami, shine izhari. Sai ya ce wa ya qaumi mali thumma ya qaumi man bila khilafin ala al-idghami la shakka ursila. Wato malam bawan Allah na Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya biya shi.
Amin.
Makahu ya gagari masu yawa, kamar ana mai wahayi. Wannan abu kalmar da ya kawo, tunda ya ba da wancan sharaɗin, to kada kuma ya bar mutane da ɗaurarren kai cikin duhu har a faɗa kan kuskure ga irin wani abu da ya kama da wancan. Domin shi ma nan asalin ƙaumi ai ƙaumi ne ai. Ko ba haka ba? Sai aka yi hazafinsa. Domin inda duk harafin nida ya shiga cikin suna wanda ke da ya a ƙarshe, a larabci ana iya cewa ya ƙaumi ko ya ƙauma ko ya ƙaumu ko ya ƙaumi ko ya ƙaumiya, duk wannan an same shi. Amma Alƙur'ani sai ya zaɓi ya ƙaumi. To kaga kenan asalinsa sai ma an ce ya'un, akwai ya'un, domin akwai ya'u na almutakallim, ya ƙaumi. Amma duk inda zaka ji akwai zaka ya ƙaumi, ya ƙaumi zukuru, ya ƙaumi imalu, ya ƙaumi kaza. To sai ya ce to shi ya ƙaumi mali ad'ukum ila najati, da ya ƙaumi man wa ya ƙaumi man yansuruni min Allah in na cikin suratu Hud. Su waɗannan bila khilafin, ba wani saɓani, saboda haka ba sa haɗe da waɗancan. Ina fata an fahimta. Bila khilafin ala al-idgham la shakka ursila, babu wani saɓani a wajen yi masa idgami. Wannan kuma an isar da shi ya zuwa Imam Abu Asusi ba tare da shakka ba. Kada a haɗa su da irin yabtaki da in yaku da yakhlu lakum. Ya fata an fahimta. Wato ka saki jikinka, ka yi idlaqin, ka yi idgamin ka yadda kake so. Wa ya qaumani, ba wani shakka. Wa ya qauman yansuruni, babu magana huska biyu. Yawa, domin babu abin da zai hana yin idgami a ciki. Sai ya ce wa izharu qaumin ala lutin li kaunihi qalila hurufin raddahu man tanabbala bi idghami lakkaida. Wasu mutane daga masu ruwaya daga wajen Imam Susi sun yi izharin ala lut a cikin suratul Hijri. Falamma jaa ala lutinil mursaluna, haka ne ko? Qala innakum qaumun munkarun. Da suka zo sai suka ce falamma jaa ala lut, ba su ce jaa alutin ba. Suka aka ce don me ba ku izhari ba? Suka ce ai qalila hurufin, harufan sai an kaɗan ne, ma'ana an shigar da su kuma ai kaga dama ana fama da economy, to kuma an ɗauke su an shigar ne. Kaga wanda ke da yawan 'ya'ya shi ke kyauta, amma wanda ke da ɗaya biyu an ina yawa. Suka ce ai qalil hurufin ne. Raddahu man tanabbala, an yi raddi. Wane ne ya raddin? Wanda ya bunƙasa a ilimi kuma ya riga ya shuɗe. A tanabbul shine al-maut, kamar can in ba a manta ba mun karanta shi can baya, ila an tanabbala. Sai dai kalma ce wadda ana amfani da ita wajen mutuwa, khususan ga raƙumi. Tanabbala al-ba'iru idza mata. Amma tunda shi Imamu Shatibi da lala yake tafiyarsa, sai tanabbala ta mai daidai, ba ruwan shi da maganar mutuwa. Sai da ya zo wajen maganar Addu'a ya ce mamati ata ardi Sirat ibn Amir. Kaga mamati ata, nan ya amfani da kalmar mamati, ko kuma inda ya kamata ya zo da maut din, wa maital ladal an'ami wal hujurati khudh wa ma lam yamut lil kulli wa mittum wa mitna mittu. To waɗannan, amma in dai inda zai ƙarshe ne sai ya ɗauko tanabbala ya sa, tunda dai mutuwar da ya ce ko yawa. Ya ce wanda ya riga ya bunƙasa a fagen ilimi ya kuma riga ya shuɗe ya yi raddi. Ka ce to in ka ce ala luɗin ba za a yi riga min saboda harufan ‘yan kaɗan ne. To me za ka ce a kan laka kaida fayakidu laka kaida la taqsus ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. To kuma nan an ce fayakidu lak kaida, in dai kalila hurufin ne shi ma ai ko ba haka ba?
Ƙwarai, biyu ne, biyu ne shi Na'am.
Aha, laka, ko ba haka ba? Laka kaida.
Wancan ma bishi.
Wancan ma ya faɗi ne ma ai.
Wancan.
Can kuma ala, in ma an yi amfani da wanda ake ganin ido biyu ne, ala lutin laka kaidan.
Na'am.
Yawa, sai ya ce walau hajja muzhirun bi ilali thanihi idza sahha la'tala. Yace da ma dai ya ba da hujja cewa zai yi izhari ne saboda harafin shi na biyu yana da ilal, ko ba haka ba? Ai asalinsa ba ala ba ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Ko dai asalinsa daga ahal ko kuma asalinsa daga awala.
Na'am.
Ko to amma abin nan ga ya can gaba ya ce fa ibdaluhu min hamzatin ha'u nasluha. Ai ibdalin sa an yi shi da alhamza ne wanda asalinta ha'u ne daga ahal ne.
Na'am.
Ala ai daga ahal ne. Sai aka ibdalin ha'un ɗin ta koma hamza, sai kuma aka shigar da hamza ɗaya cikin ta biyu, sai aka yi badali a bisa ka'idar al-ibdal, at-ta'lil wal ibdal, sai ya zama ala maimakon a ala ahla.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga a ala yayi wahalar faɗi, sai ya zama ala ɗaya ta shiga.
Na'am.
Wa qad qala ba'd an-nas min wawi nubdila, wasu malamai sun ce, wasu sun ce a'a ba ibdaluhu min hamzatin ba ne, a'a daga wawan ne, awala,
Na'am. Na'am.
sai ya koma daga awala ya zama ala, ko aka ibdalin da fataha akan wawun. To kaga dai kowanne sai shi ma nan yake cewa inda ma dai ya ce abin da yasa za a yi mai izhari domin kan rikicin ya mai yawa, saboda asalinsa ahal ne, ka juya shi ya koma a'al, aka sake juya shi koma a'al, to kuma yanzu a zo a ce al ya abin ya mai yawa, ko kuma asalinsa awala ne aka maida shi ya koma kaza, sannan yanzu kuma a ce a mai idgami.
Na'am. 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 Gaskiya. Na'am.
Yace da yayi wannan, ya ce idza sahha, in ya inganta daga masu riwaya, ko ba haka ba?
Na'am.
Wai ga wani sata ansa, amma fa sai fa ya inganta tunda ba wurin da ake ba ne.
Ƙwarai.
Yace la'atala, da wannan ya ɗaukaka da ya fi zama daidai, amma kafa hujja da yin izhari akan alalu ɗin dan kawai wai yana da ƙananan ƙarancin haruffa, to wannan bai daidai ba. Saboda haka huska mafi kyawo daga Imam Susi shine shi ma alalu ɗin ai mai idgami, domin yadda aka yi lakkaidan shi ma ya zama haka. Wa in kana ya ba da kusan huskoki biyu a wajen karatu idan an zo karatu.
Na'am.
Mun ƙara baiti ɗaya ko?
Eh.
Saboda alaƙarsa da karatun.
Na'am.
Sai mu tashi wa wawu huwal mazmum ko?
Na'am.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, nan da ya kawo wanda ya raddin a matsayin mutum ɗaya, wane ne ake nufi?
Ai biyu. Biyu ma aka ƙara ma.
Ok, baiti biyu ma a ƙara.
Eh, biyu aka ƙara.
To, sai mun tashi wa inda humul. Ok, wa qad azharu ɗaya biyu ya lakum uku
Bakwai yau.
biyar
Shida ba?
shidda. Kamar shida, kamar ɗaya ne ko shida ne?
Shida ne.
Shida.
Shida ne aka yi.
Yawwa, aha.
Ai bakwai.
A bakwai ne.
Au?
Bakwai.
Bakwai aka yi.
Fa ibdaluhum min bakwai.
Eh.
Okay.
Shi ne bakwai.
Aha.
Bakwai.
Wato malam nan ma.
Wajen khilafin alal idghami la shakka ursila. A madadin ya ce udghima saboda abin zai kare.
Yawa, sai sa ursila, eh, sosai kuwa.
Sai sa ursila. Na'am. Na'am. Insha Allah.
Na menene kace ne?
Na nan da ya ce raddahu man tanabbala ɗin, ya kawo lamiri na mutum ɗaya ne a wajen.
Eh.
Wane ne mutum ɗaya ɗin?
Okay,
Wanda ya raddin.
kaman ina ga darurar waƙa ce. Kaman yana ishara ne ya zuwa wanda iliminsu ya tabbata a babin ƙira'a.
Na'am.
Iliminsu ya tabbata suka kuma rayu akan ƙira'a har suka koma ma Ubangiji ana ɗaga musu tuta.
Na'am.
To tunda ba zai yi ya sa zamirin jam'i ba saboda tsarin waƙar, sai ya tafi da shi haka.
Na'am.
Ya kuma kafa hujja da idgham da ijma'i, shi ijma'i ne na dukkan rawayan da kuma dukkan wanda suka rawaito daga Susi cewa ana idgami alaka kaidan.
Na'am.
Babu tare da hakan, kamar yadda aka yi kaga ijma'i akan qala lahum, qala lahum shi ma kaga duk ya shiga ciki.
Na'am.
Amma lakaidan shine aƙallu abin da za a iya kwatantawa da shi. Yawwa. Bai a faɗi wani keɓantaccen malami ba akai duk da yake Abu Shama a cikin littafinsa shi ma ya yi istidraki
Mutum.
Na'am.
sosai a cikin littafin Ibrazul Ma'ani. Ka san Abu Shama yana cikin mutaakhirin amma kuma Qayyim sosai a cikin naƙadinsa sosai.
Na'am.
Shi wani lokaci har Imamu Shaɗibi ma yana cewa da ya ce kaza da ya fi.
Tarar da man tanabbara kenan.
Yawa.
Gaskiya.
Na'am.
Shi Abu Shaman nan malamin littafin?
Ibrazul Ma'ani littafi ne Qayyim sosai a babin.
Na'am. Na'am.
Masha Allah. Kamar yadda kaga shi wannan Sheikh Abdul Fattah bin Abdul Ghani Al-Qadi, littafinsa ya zama ashal ne, kuma Allah ya sanya, kamar yadda Allah ya sanya albarka ga littafin Shatibiyar, shi ma an sanya albarka ga mafi yawan duk inda ake karatu za ga shi ne ake karantawa.
Na'am.
Amma in aka zurfafa karatu, kaga littafin Sirajul Qari al-Muntahi wa Tadhkarul Muqri, Sirajul Qari al-Mubtadi wa Tadhkarul Muqri al-Muntahi na Ibn al-Qasih, shi yana da wahala sosai. Ya za ga ma kuma kamar ya ɓaɓɓace sai inda aka san sosai. To amma shi wannan Alwafi za ga ya fi shahara, ya fi taƙaituwa. Ga Imamu Suyuti ma yana da sharhin, amma bai fito ba. To amma na Ibrazul Ma'ani shi, to shi malam abin da ɗalibin ƙira'a ba zai taɓa wadatuwa da shi ba, saboda istidrakat ɗin da yake ɗauke da su da irin bayanai masu muhimmanci a wajen.
Na'am. Na'am.
An samu dama an mallake shi.
Insha Allah.
Dattijo, za mu yi ci gaba? Eh, haka. To lallai ka samu abokin tafiya. Baiti na nawa ne?
Asraji lafiya dai ko?
Kamar ya ce min ya min yana da wani uzuri mai ƙarfi amma zai zo yawa san da zuwa.
Aiki ya.
Cikin suratu Ali Imran ne ko?
Na'am.
Wa hurrika ainur ru'bi damman kama rasa wa ru'ban wa yaghsha annahu sha'i'an tala wa qul kulluhu lillahi. ماذا متاشي؟ يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: وقل كله لله بالرفع حامدا بما يعملون الغيب شايع دخللا ومتم ومتنا مت في ضم كسرها صفا نفر وردا وحفص هنا اجتلى وبالغيب عنه تجمعون وضم في يغلى وفتح الضم إذ شاء كفلا بما قتل التشديد لبى وبعده وفي الحج للشام والآخر كملا 2 3 4 لراكن وقد قال في الأنعام قتلوا وبالخلف غيبا يحسبن له ولا سوى أن نكسروا رفقا.
Imam Shatibi yana ci gaba da farsh na suratu Ali Imran, dhikru al-kalimat al-Qur'aniyya al-mukhtalafu fiha bain al-qurra, ambaton kalmomi na Alqur'ani waɗanda malaman ƙira'a suka saba a kansu bisa ga tafiya da ga ka'idarsa na ɗaukar kalmomin a jerin ayoyi, a bisa ka'idar wanda ya zo farko a bashi hukunci na a bashi abin nan treatment na farko a tafi, da kuma ka'idar idan ya zama akwai wata kalma wadda take a wata sura bayan Bakara, bayan Ala Imran misali, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, Arafi, to yakan ɗauko ta ya kawo ya buge ya musu kuɗin goro, don in an wuce kenan an huta, zai fi mai karatu sauƙi don ya zama haka. To shi akan haka mun tsaya wa harraka ainihin ru'bi damman kama rasa, wato an yi ma ainin na ru'ub damma, amma kuma ya kawo mana kaidi na tahrikin, wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fath. Amma tunda muqayyad ne nan damman kenan ar-ru'ubi, sai kuma ya kawo shi a lokacin da ya zo mu'arraf ko kuma lokacin da ya zo munakkar, in ya zo nakira ko kuma ya zo ma'arifa. Ana yin damma wa suwa ke yi kama rasa Ibn Amir ko Ashami da kuma Alkisa'i Alkufi. Sannan ya nuna mana cewa kalmar yaghsha an yi mata ta'anifi, yaghsha ta'ifatan, maimakon karanta yaghsha an karanta taghsha ta'ifa. Waɗanda suka yi wannan karatun su ne sha'i'an Hamza da Kisa'i, wa fi naqfi shinun lil Kisa'i wa Hamza. To ya ci gaba sai ya ce wa qul kulluhu lillahi, ko wa qul kullahu, wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan. Ka karanta qul kulluhu, qul kullahu lillahi da rufa, kana mai godiya. Qul innal amra kullahu lillah. To ka karanta qul innal amra kulluhu lillahi. Wane ne yake wannan karatun? Hamidan, kana mai godiya. Ka ce komi na Allah ne kuma kana mai godiya. Amma waye hamidan? Abu Amr al-Basri. Kenan Abu Amr khalafa al-jumhur. Jumhur sun karanta qul innal amra kullahu lillahi, akan cewa abin nan kullahu abin nan badali ne na al'amra, saboda haka sai ya zama daidai da irin yadda kullahu din yake. Shi kuma hamidan sai yake cewa sai ya ɗauke shi ya mai da shi damma, qul innal amra, sai ce kulluhu lillahi, akan takadirin qul innal amra lillahi kulluhu. Waga domin la yajuzu libtida bin nakira ma lam yufit ka inda zaidin namira wa hal fata fikum fama khillun lana. Duk inda dai aka ce misali jar wa majrur ko zarfu zaman ko makan ko kuma nakira, in an fara da shi ko dai in ya zo farko to sai ya zama mubtada muqaddam, sorry, khabar muqaddam, amma in ya zo baya daidai yake. To a nan sai a ce qul innal amra lillahi kulluhu a kirar Abu Amr. Su kuma jumhur suka ce a qul innal amra nafsul amri din kullahu, saboda haka tunda amra maftuhu ne mansub ne, shi ma sai kullahu ya zama mansub. Sai ya gama wa qul kullahu lillahi birraf'i hamidan. Ya fata an fahimta. Kenan tunda ya ce kullahu birraf'i, me yake kishiyar rufa?
فتح.
Me kishiyar rufa?
نصبة.
Nasba. Yawa. To kuma tunda ya ce hamidan, sauran kuma an gane kenan su suke yin bisa ga ka'idar
وإني وما كان ذات
wa ma kana za ziddin fa inni bi ziddihi ghaniyyun. Sai ce bima ya'maluna al-ghaib shaya adkhulula wallahu bima ya'maluna basir. Wanda yake bayan shi wala in qutiltum fi sabilillah.
Na'am.
Wallahu bima ya'maluna basir.
Karanta shi da ghaiba, ma'ana karanta shi da ya'un tahtaniya, shaya'a ya watsu dukhulula a ciki a wajen abin nan shigewa, ma'ana ya zama watsatsi. Amma almuhimmu shaya'a yana ishara ya zuwa Hamza Kisa'i, dukhulula Ibn Kathir.
Hamza Kisa'i Ibn Kasir. Ibn Kasir.
Kenan da Hamza da Kisa'i da Ibn Kathir suke cewa wallahu bima ya'maluna basir wala in qutiltum. Kenan waɗanda ba su ba da Nafi'u ko da Abu Amr da Ibn Amir
Da Asim.
da Asim, shikenan suke cewa wallahu bima ta'maluna basir. Yawwa, sai ce wa mittum wa mitna mittu fi dhammi kasriha safa nafarun. Wa mittum ya kawo wannan ne domin an kawo kan kalmar mittum. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum ko la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un wala in mittum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Sai ya ce wa mittum wa mitna, da kun mutu da mu duk mutu duk ɗaya ne. Ba fasara kenan ba. Allah sarki. Wato ka kada a ce ana neman wasu su mutu. Ya ce to da ku mutu da mu mutu, ko ba haka ba? Da kuma ya mutu ba ma tsakaninmu. Fi dhammi kasriha, a cikin yi ma kasarar damma. Suwa ke yi? Safa. Suwaye safa?
Shu'ba.
Shu'ba. Suwaye nafar?
Akwai Ibn Amir.
Kafin nan dai safa ya aka ya zama shu'ba, mai dalili?
Nasa.
Malam na Jigawa. Eh, mai dalili? A'a, ina mai ne ai shi ba Allah ya je hutu sosai. Me dalili daga Shatibiya akan cewa sad shine ramzi na shu'ba?
Ya tarar da iyali.
ما الدليل من النظم من الشاطبية الذي يدل على أن الصاد رمز
لا.
لشعبة؟
نصا. Wajen nasa.
A'a, na kowa ne yana tambaya.
Nasa. Wala nasa.
Akwai nasa a cikin Shatibiya ne?
Malam, abin
Eh.
جعلت أبا
da a dai cikin baiti babu, amma a cikin harufan abajada ɗin.
A'a, a cikin baitin aka ce.
La ilaha illallah. Wat aina sha.
جعلت أبا جهل.
To ina
Yawa, shine ja'altu abajadi ala kulli qari'in dalilan
جعلت أبا جهل على
Ala al-mazlumi awwala awwala.
awwala awwala.
Fare.
na ɗauka harafin ake nema.
Shikenan. A eh, kware ko.
Wato mana yanzu waɗannan jama'i din.
Eh. Eh.
Jama'i suke ce mai ko ifrat ne ifrat.
Infiradi, eh.
Shi yanzu da wannan baitin kenan za a riƙa.
Shine duk ramzi infiradi ba a yi da dalili na Shatibiya sai ja'altu abajadi ala kulli qari'in dalilin ala al-manzumi awwala awwala.
Na'am.
Ai shikenan. Sai ya ce wa min ba'd dhikri al-harfa usmi rijalan mata tanqadu.
Jalam.
Sannan da ya zo kawai sai ce wa min hunna lil kufi, ko bayan ya faɗi.
Ka mukhalafin.
To kaga irin waɗannan harufan akwai, kaga wannan ijma'i ne, zaka iya ce gashi. Amma in dai abaj da haz huti ko kalim duk in ka duk dai ne ja'altu abajadin shi dalilin sa.
Kalam. Na'am.
Yawwa, tunda bai kawo shi a cikin baiti ba.
Na'am.
Yawwa, to sai ya ce nafar.
Na'am.
Suwaye nafar?
Ibn Kasir, Abi Amr, Ibn Amir.
Ibn Kathir.
Abi Amr, Ibn Amir.
Abu Amr. Ya mai jiki da tijo? To Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya. Madalla.
Abu Hanifa ne.
Eh, okay, haka. Ibn Kathir.
Abi Amr, Ibn Amir.
Abu Amr. Ina son ka gyara Abi Amr din da kake cewa.
Abu Amr.
Abu Amr, yawa. Eh, ko da yake Hausa ce ake yi, a riƙa lura da mubtada shi ma.
Gaskiya ne.
Kace Ibn Kathir sai zama Abu
Abu Amr.
Amr.
ba Abi Amr ba, Abu Amr sai wa?
Ibn Amir.
Ibn Amir. To me dalili na Shatibiya?
وحق فيه وابن العلاء وقل فيهما وليحسب نفر.
Wa qul fihima ay fi makkin kenan, ko ba haka ba? Da yahsabi wa yahsabi?
Ibn Amir.
Ibn Amir. Wa qul fihima wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i wa ibn al-ala'i.
Abu Amr.
Abu Amr.
Kaga wa makkin wata magana ce ta wuce ta. Wa haqqun fihi ko wa ibn al-ala'i ay fi makkin wa ibn al-ala'i. Wa qul fihi ma ay fi makkin wa ibn al-ala'i. Tare da yahsabi ka buge suka ba su nafar. Na'am. Hala ya ce yayi daɗi haka. Yawa, yawa. Eh. To kalmar mittum wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum ka karanta ta da dhamma. Ka karanta kasarar ta da dhamma. Ina ne kasarar ta take? Amima yawwa. Sai ka ce wala in qutiltum aw muttum. Wa mitna da mitna a idza mutna wa kunna turaban. Kaga wannan ya ɗauko shi ba nan yake ba. Ina fata an fahimta. Ya ɗauko shi ba a nan yake ba. Sannan mitna shi kuma wa mittum wa mitna mittu sai mittu ko wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un wala in muttum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Aha, sannan a idza mutna wa kunna turaban aya'idukum annakum idza muttum wa yaqulu al-insanu a idza ma Yau to ga inda mittu take nan.
Mitu.
Muttu wa yaqulu al-insanu a idza ma muttu. Kaga dai an koma ma Hausa kenan.
Na'am.
Ba shi ya ce mutu ba, yana ya mutu. Idan ya mutu a idza ma mutu, ko ba haka ba? Afa in mutta fa humul khalidun.
Na'am.
Ko afa in mitta fa humul khalidun, afa in mutta. To dukansu sai ya haɗe su, ya kawo su cikin wa mittum wa mitna mittu. Magana ya ƙare. Mittum mitna mittu. Fi dammi kasriha safa nafarun. A cikin yin damma akan kasra safa nafarun su suke, kishiyoyinsu waɗanda ba su ba kuma suke karantawa da mai kenan da kasra. Aha. Wirdan wa hafsun huna jitala, ya ce ya gan a haka ya gangaro. Amma wa hafsun, shi kuma Hafsu ai baya cikin safa na faru, domin safa shi uba ne dan uwansa. Ya bashi ya ce je ka kai ta yi, ni babu komai inda kai kayi ai. Yace amma da aka zo wajen na ƙarshen wa hafsun huna jitala, sai shi ma ya bayyana, sai ya karanta da damma, ko ba haka ba? Ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda, ko afa in a'a sorry, ina ne yake karanta? Ya Hafsa yake karanta shi?
Mitta yake.
Afa in mitta yake cewa fa humul khalidun.
Na'am. Wala in muttum ne
Nan wajen bai kawo ta'un na mukhatab ba, kuma za ta shiga cikin ta'un mukhatab.
Wanne?
Ya kawo mutakallim ne mittu, amma bai kawo mitta ba cikin kalmomi.
Afa in mutta, ai kaman tafiyan sai yana tafiya da mittu ne. Eh, domin ta'un mutakallim tana zama daidai da ta mukhatab a wajen tafiya.
Mittu mitta.
Ina ne Hafsa yake karanta da
Wala in qutiltum
da damma?
Aw muttum.
Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum.
Na'am.
Haka yake ko?
Na'am.
Yawa. Aha. In ya zo wajen aya'idukum annakum Idza mittum yake cewa ko muttum? Muttum. Mittum.
Na'am.
Okay. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum.
Mutum, eh.
Haka yake karanta ko?
Na'am.
Da maghfiratun khairun wala in muttum shi ma aw qutiltum ko?
Na'am. Na'am.
La ila Allah tusharun. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu.
Ma mitta. Eh, idza ma mitta.
Aha. Aya'idukum annakum idza mittum. A idza mitna.
Na'am.
Yawa, to a waɗannan ne Hafsu ya fita. Ya karanta na suratu Ala Imran da damma, sai ya ce amma a wajen huna, a nan wajen kalmar mittu sai ya zama ya bayyana ya kuma da kasararsa ya fita daga cikin masu yin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga kenan zaka ce ma Hafsu huna a nan suratu Ala Imrana ya karanta da damma, amma a sauran wurare ya karanta da kasara.
Na'am. Na'am.
Domin kaga in ka cire wala in qutiltum aw muttum da wala in muttum aw qutiltum, duk inda sauran yake da kasara yake ko?
Na'am.
Ay idu kuma annakum idza mittum, ay idza mitna, wa yaqulu insanu afa in mitta fa humul khalidun ko?
Na'am.
Na'am. Yayi. Wa bil ghaibi amma wa bil ghaibi anhu tajma'una wa dhamma fi yughalla wa fathu ad-dammi idh sha'a kuffila. Wa bil ghaibi anhu tajma'una. Ka karanta wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun, wala in qultum fi wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'una. To ka karanta da ghaiba anhu daga gare shi.
Na'am.
Wa kenan? Hafsu. Domin shine al-mazkur, aqrabul mazkur.
Na'am.
Hafsu sai ce khairun mimma yajma'una. Shi kadai ya saba ma jumhur.
Na'am.
Jumhur kuma suna cewa khairun mimma tajma'una.
Na'am.
Yawwa. Wa dhamma fi yughalla. An yi dhamma a cikin wa ma kana li nabiyyin an yaghul. To an yi dhamma akan yaghulla sai ya zama yu maimakon ya.
Na'am.
Dhamma ko dhamma akan ya'un da kuma fatha akan ghainu.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ya ce wa fathu dhammi.
Na'am.
Domin in ka ce fataha akan ya'un dole ghainun ya dhamma.
Na'am.
Wa ma kana li nabiyyin an yaghulla.
Na'am.
Amma in ka ce wa ma kana li nabiyyin an yu, to dole ghainun kuma ya dawo fataha.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ba zai a ce wa ma kana li nabiyyin an yughulla. Yawa.
Wancan majhul, wannan
Yawa, majhul ma'lum.
Na'am.
Wa ma kana li nabiyyin an yaghulla ko an yughalla.
Na'am. Na'am.
Yawa. To suwaye masu karantawa da damma akan ya'un da fatha akan ghainun? Iz sha'a.
Hamza Kisai.
Iz wai iz Nafi sha'a Hamza da Kisa'i kuffala. Yawa. So ana duk iz sha'a, fasara iz sha'a duk sadda ya watsu kuffala ana renonsa ana kuma tanadinsa.
Wannan if ɗin nan mu bai sa mana ramzin ba.
Ah, to Nafi'u bai sa littafin ba?
Eh.
A wannan ma bai sa ba naku?
An sa a wannan.
Yawwa. Yawwa. To kai naka bai sa ba?
Bai sa ba.
Ba irin wancan ba ne?
Ban zo da shi ba.
Yawwa. Ai ko da na
Yana da kyau wancan kenan.
Ah, ai lamma zibta. Ja alfatu. Ai wannan littafin ai shine anqa wa asahhu al-mutun.
Allah na kawo na wurin da ya faɗi.
La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Kaifa
Eh, lokacin da dawo daga Kahira. Lokacin da ai shine littafi wanda yafi kowanne. Kaga wannan dai in ka gani a ido kaman shi. To amma kaga inda aka fara shan bamban.
Kaman shi
Gashi ya cire nashi.
Ya cire.
Wannan Muhammad da hadda.
Eh.
Sai ya ce ai shi mai zuwa sanin mu ne yasa ake.
Eh, bai gamsa ne ba. Shi ke nan ko.
An sauke ba sa maka ana.
Eh, ba sa yi. Wallahi.
To if kaga Nafi'u kenan sha a Hamza da Kisa'i kuffila Ibn Amir. Kenan na aka zo karatu. وما كان لنبي أن يغل.
Na'am.
Kaga kawa kenan.
Warshi.
A wajen maddan kamar huɗu aka ja ko Qalun kenan.
Ai ya ce
Ai nan, ai daga cewa nan ka zo Qalun ya fita.
Warshi ne kawai.
Yawa.
Ya fita da Qalun.
Ai idan tunda aka yi nakali, kaga Qalun ya fita.
Tunda aka
Ƙwarai.
Saboda haka kaga yanzu aka ce وما كان لنبي أن يغل, kaga sai ka ce Qalun.
Qalun, ƙwarai.
Amma in dai an nakalin ya fita.
Na'am.
Okay. To kuma idan aka ce وما كان لنبي أن يغل, waye ne wannan?
Hamza ko Kisa'i.
Hmm?
Hamza ko Kisa'i.
Hamza, Kisa'i.
Ibn Amir.
Ibn Amir.
A duba dai. Na yadda dai da Kisa'i.
Ya Hamza wajen tsayuwa.
Eh?
An cire saktu ba?
Ba Hamza.
Ba Hamza tun da shi wajen tsayuwa yana gayyara.
Aha.
Shi yana gayyara wajen
Sai dai a ce da Kisa'i da Khallad.
Da Ibn
Don Khalaf ya tsaya a wajen sakt ko?
Na'am.
Tunda wannan sakt din ba muttafaqun alaihi ba ne. Shi Khalaf yake yi. وما كان لنبي أن يغل. Ba huska ta biyu ba kenan ta Khalaf. Dattijo?
Haka ne.
To lokacin da aka yi ma Kisa'i, Ibn Amir ya wuce?
Ya wuce.
Ya wuce.
Wa maka eh?
Yana sakaci ne wani.
Lokacin da aka karanta ma Kisa'i.
Ya wuce.
Ya wuce ko bai wuce ba?
Ya wuce.
وما كان لنبي أن يغل. Ai Kisa'i kenan ko? Kuma wandara jama'ahu Khallad. Ko? Wa Khalaf akan huskarsa ta ɗaya. Wa kadhalika daraja ibn Amir shi ma. Yawwa. To kaga dukan su sun, amma dai وما كان لنبي أن يغل. Mun dawo gida ko? An dawo Hafsu.
Ƙwarai.
Na'am. Yawa, ya fito ko? Bima qutilu at-tashdid labba. Da abin da aka kashe su an tsananta da wannan karatun aka kira. Ma'ana an karanta da shaddada qutilu ko? Law ata'una ma qutilu da ta shadda. Labba ya amsa kira. Waye labba? Hisham. Sai ce law ata'una ma qutilu. To me bambanci? Okay, tsakanin yaghul da yughal an fahimci bambancin. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul, shi annabin da kansa ba zai yi gululi ba.
Na'am.
Mana ba zai ɗibi kayan ganima ba bayan yaƙi.
Na'am. Na'am.
Sannan aka ce wa ma kana li nabiyyin an yughal, bai dace ba kuma a yi ma annabi wanda yake jagorancin yaƙi, an samu gama yaƙi ga ganima, cikin mabiyansa su ɗibi kayan ganima.
Na'am.
Yawwa, bai kamata shi a yi mai ba.
Na'am.
Ko kuma wancan bai kamata ya yi ba. Wa riwayatain wal qira'atain kan riwayatain. To nan kuma aka ce qutilu da qutilu. Law ata'una ma qutilu. Law ata'una ma qutilu. Me bambanci?
Mubalagha ne.
Wancan qutilu.
Mubalagha.
Muqatala kenan ko? Mufa'ala kenan.
Qutilu da qutilu.
Mubalagha.
قرأنا في بالتشديد.
Eh?
قرأنا في بالتشديد.
Ban ji ba.
قرأنا في بالتشديد.
Qira'an Nafi.
قرأ نافع بالتشديد.
Okay. Eh, a Ai a lugha ma'anarsa qutilu, qutilu mubalaga tabbata.
لغة.
Domin aka ce qutilu ma'ana musla kenan.
Na'am.
Wato a kakkashe su, amma qutilu a kashe su. A kakkashe, kaga kakkashewa yafi nauyi da kashewa. Yawa, da suna cewa da sun bi mu da ba a kashe su ba, ko da sun bi mu da ba a kakkashe su ba. Yawa. Wa ba'dahu wa fil Hajj lishami wal akhiru kammala law ata'una ma qutilu. Ko kenan Hishamun shike da labba, shi ya karanta law ata'una da tashdidi.
Na'am.
Yawa. Sannan da abin da ke bayansa, law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Ko afwan, sorry, wannan yana ya kawo misali ne na wanda shi kan muttafaqun akan takhfifinsa, shi yasa ya ce wa ba'd, da wanda ya zo bayansa, law ata'una ma qutilu. Sai menene?
وبعده في الحج.
Qul law kuntum, a'a, cikin nassin alqur'ani, qul
ما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
ولا تحسبن الذين قتلوا.
Yawwa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah. To wa ba'dahu shi ma an karanta shi da tashdidi.
Na'am.
Wanda ya karanta shi Hishamun.
Na'am.
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Jumhur kuma su karanta da takhfifi.
Na'am.
Amma wanda yake, me yasa ya ce wa ba'dahu? Domin ya cire mana law kanu indana ma matu wa ma qutilu, shi wannan babu tashdidi akan sa, kai ya rikita.
Na'am.
Yawa, sai ya ce wal hajji wa fil hajji lishami wal akhiru kammala, da kuma wanda yake a cikin suratul Hajj, thumma qutilu aw matu.
Na'am.
Ko la yarzuqannahum Allahu Rizqan hasana.
رزقا حسنا.
Shami a nan ya karanta, waye mai ramzin wa fil Hajj lishami wal akhiru kammala da rakin. Waye kammala?
ابن عامر.
Eh, Ibn Amir shine din Shami dai ko? Yawa, ya maimaita shi ne.
Na'am.
Yawa, sannan sai ce da rakin ya riska masa. Waye ya riska masa?
ابن كثير.
Ibn Kasir. To kenan sai a ce da Ibn Kasir da Ibn Amir sun karanta wanda ke cikin suratu Alhajji wala khiru ko thumma qutilu aw matu. Sannan kuma da wani wanda ke cikin suratul wanda yake na ƙarshe na suratul Hajji. Sannan wa qad qala fil an'ami qattalu, kuma an ce sun ce qad na taklili ne.
Na'am.
A cikin suratul an'ami sun karanta qattalu da irin inda kalmar ta zo da tashdidi.
Na'am.
Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin, qad khasira alladhina qattalu awladahum.
Na'am.
Yawa, wa bil khulfi ghaiban yahsabanna lahu wala. Sannan da khulfi, ma'ana da huska biyu, ko dai da khitab ko da ghaiba, ya karanta wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ko kuma wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya ce lahu, wane ne lahu? Hisham. Yawa. Saboda haka idan Hisham ya zo karantawa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, to kuma zai ce wala yahsabanna alladhina qutilu, tunda shi dama yana cikin masu qutilu, amma wajen tahsabanna yana da huska biyu, ko wa bil khulfi ghaiban yahsabanna lahu wala. Amma shi in aka ji wala tahsabanna alladhina Tilu to kaga wannan zai zama Ibn Kathir da kuma Hisham a fuskar sa ɗaya.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Yawa. Domin shi Ibn Kathir yana karanta da huskar khitab ne a tahsabanna.
Na'am.
Shi kuma Shami yana karanta tahsabanna da yahsabanna.
Na'am.
Yawa. Ina ga mun oke wa annaksiru nan muka tsaya, sai mu tashi wa annaksiru ko?
Na'am. لا شك.
في الحج ولا في الشر ولا.